Farfajiya a Hausa Kwatas a nan cikin garin Warri a wannan jiha ta Delta. Ziyara wata ƙungiyar jama'a ke shugaban ƙungiyar jama'a ke Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, Sheikh Abdullahi Bala Lau, ya kawo zuwa wannan jiha, kuma ya yi daidai da wannan wa'azi waɗanda waɗannan jihohi guda biyu, jihar Edo da jihar Delta, suka samu shiryawa. Muna addu'a wannan ziyara Allah ya ƙara mata albarka. Kamar yadda kuka riga kuka sani, shugaba ya taho da manya-manyan abokan aikinsa domin wannan ziyara. A cikinsu akwai Sheikh Hassan Sa'id Adam Jos. Sheikh Hassan Sa'id Adam Jos wato trustee ne daga cikin trustees na wannan ƙungiya ta Jama'a Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa. Sannan Sheikh Hassan Sa'id Adam Jos shi ne darakta mai lura da makarantu na wannan ƙungiya ta Jama'a Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta tarayyar Najeriya. Sannan Sheikh Hassan Sa'id Adam Jos, idan ba ku manta ba, khalifa ne na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda ya na gabatar da tafsiri akan kujerar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a nan Sultan Bello. Muna addu'a Allah ya ƙara tsawaita mana rayuwar malam. Yana cikin alarammomi da suka fara jan baki a wannan ƙungiya ta Izala. A cikin tawagar shugaba akwai limamin turnuku na Afirka, jagoran gwagwarmaya, sallamar biɗa da dasa sunna, Sheikh Abubakar Giro Argungu. Sheikh Abubakar Giro Argungu shi ma muna tare da shi a wannan tawaga. Sannan akwai babban daraktan agaji, Sheikh Abubakar Giro Argungu, shi ne ciyaman na working committee da ƙungiyar Jama'a Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta tarayyar Najeriya. Duk wa'azin ƙasa da ake shiryawa, ana shiryawa ne a ƙarƙashin ofishinsa. Sannan muna kiransa da ambassador, domin jakada ne na wannan ƙungiya a ƙasashen Afirka. Muna addu'a Allah ya saka masa da alheri. A cikin tawaga da shugaba ya zo da su akwai babban darakta na agaji na ƙungiyar Jama'a Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Injiniya Mustapha Imam City, shi ma muna tare da shi a wannan tawaga. A cikin wannan tawaga akwai coordinator na matasa, wato Sheikh Jamil Albani daga Zaria. Muna tare da matashin malamin nan Sheikh Kuzaima, wanda ɗa ne a wajen Sheikh Ismail Idris Ibn Zakariya, wanda muna tare da su Ibrahim Idris da sauran manyan maluma da kuma shugabanni na kusan jihohi guda takwas wayanda muke tare da su a ta wannan yanki. Muna addu'a Allah madaukin sarki ya saka wa kowa da alkhairi. Wani abu ban sha'awa a wannan taro, ba mu talakawa ne kadai a wannan wuri ba. Muna tare da sarkin Hausawa na Sefele da kuma babban mai masaukin baki, sarkin Hausawa na Wari, duka muna tare da su a wannan wuri. Mun san tun da safe ana gabatar da wa'azi a wannan wuri. Su matsaloli da suka shafi sana'a. Sannan lokaci ya riga ya tafi, rana ta daga, hantsi ya fara kallon ludayi. Kai tsaye za mu gayyaci shi shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa da ya hayo kan wannan mimbari domin ya gabatar mana da wa'azi da kuma jawabai da kuma saƙonni na ƙungiyar ta ƙasa ga lokacin jama'a ahli sunna. Allah ta'ala ya sa mu dace. Da wannan za mu gayyace Sheikh Abdullahi Bala Lau, shugaban ƙungiyar Jama'a Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, da ya taso ya hawo wannan mimbari domin gabatar da jawabinsa. Amma kafin nan, kusa da ni tsaye za a ga sakatare na majalisar alarammomi ta ƙungiyar Jama'a Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, a Sayyid Hafiz Alarama Muhammad Nasir Salihu Gwandu, wanda kuka fi sanin sa da Alarama Malam Abubakar Giro. To ba na Malam Giro wanda shi kaɗai, shugaba ma yakan ɗana. Saboda haka Alarama Muhammad Nasiru Salihu Gwandu, sai ka share mana wannan wuri da karatun Alkur'ani mai girma, domin akwai mushrikai da 'yan bidi'a a tana aljanu su ce ɗauri gasu.
الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana ‘yan Izala na Hausa Quarters Bwari, ina mana gaisuwan addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwari garinmu ne na Ahlus Sunna, musamman ma wannan unguwa ta su Malam Nazifi da sauran 'yan uwa da suka zo daga ko'ina. A madadin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyarku, ƙungiyarmu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, muna muku godiya da taronmu da ba da haɗin kai. Muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi. Allah shi albarkaci wannan zama naku da kuke a wannan gari mai albarka. Jiya mun yi wa'azi a wata unguwa can da daddare. Bayan nan mun kai ziyara sassanin wannan gari da wasu ƙauyuka da suke kusa, mun ga irin ci gaba da ake samu na addinin Musulunci. Muna fatan yadda kuke ƙoƙari kuke riko da ainihin wato sunna na manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata gare shi a wannan gari, Allah madaukakin sarki ya ba ku lada. Ƙungiyar Izala ƙungiyar ku ce, don haka ya kamata a ce wato kun zamanto jakadu na ƙwarai, wakilai na kirki ga wannan ƙungiya a inda kuke rayuwa. Yanzu duk wani abin da musulmi na wannan gari na Wari ya aikata a idon waɗanda ba musulmai ba, ya yi wata ɗabi'a mummuna, za su ɗauka wannan addininsa ya koyar da irin wannan mummunan ɗabi'a da yake. Ya kamata ku zamanto jakadu na kirki, wakilai na ainihin wato musulunci da musulmai a wannan yanki. Ya mai girma Sarkin Hausawa na Sapele, Sarkin Hausawa na Wari, da sauran sarakuna da sauran shugabanni, ku yi ƙoƙari a cusa wa 'ya'yanmu tarbiyya irin na addinin Musulunci. Domin akwai wanda kyakkyawan ɗabi'arsa da halinsa na ƙwarai zai zama sanadiyyar musuluntan wanda ba musulmi ba. Kowannenku daga cikin wanda ya zo nan don kasuwanci ko don zama a nan, wane ne aƙalla daga zamansa shekara 50 ko 60 ko ƙasa da haka ya yi sanadiyyar shigowar waɗanda ba musulmi ba zuwa musulunci? Masu wa'azi kawai? Ya kamata a ce kowannenku, ko da abokinsa ne, ko da wani mutum ne guda ɗaya, idan an ce Hausawan Wari da kuke nan, kowannen ku ɗaya ya yi sanadiyyar shigowar 'yan kabilan da suke rayuwa a wannan Itsekiri ko 'yan Urhobo ko abin da ya kama da haka. Kowanne ya yi ƙoƙari ya kawo musulunci mutum ɗaya tak. Ka zama mai wa'azi. Musuluncin nan ya zo ne ta hanyar wa? 'Yan kasuwa ya zo mana arewacin Najeriya. Ko kuma yanzu 'yan kasuwa ne wakilan addinin Musulunci a kudancin Najeriya. Kowa ya tambayi kansa, shin ya kawo mutum ɗaya? Ko kuma ma ya kori wanda ke sha'awar ya shigo addini da mummunan halinsa? Wani wanda ba musulmi ba, wataƙila ya baka amana, ka ci amana. Wataƙila ka je ka nemi ƴarsa, ka yi zina da ita, ka yi mata ciki, ka gudu. Wataƙila ma matarsa ka nema. Shin wannan shi ne ɗabi'ar da Musulunci ya koya ma? Ba shi ne ba. Yaya waɗanda ba musulmi ba za su kalli addinin Musulunci?
Ya kamata ku san cewa ku ɗin nan jakadu ne na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kuke rayuwa a wannan wuri. Yaya za su gane cewa addinin ba na Hausawa ba ne? Shi yasa wannan ƙungiya muka fito don mu haɗa kan al'umman musulmi na Najeriya baki ɗaya. Mun yi tuwa na ƙasashen Yarbawa don mu gwada musu babu bambanci tsakanin musulmi Bahaushe da Bayarabe. Ba bambanci tsakanin musulmi Bahaushe da Bayarabe da Inyamuri. Ba bambanci tsakanin musulmi Bahaushe, Bayarabe, Inyamuri da Itsekiri da Yoruba. Dukkanin mu gaba ɗaya daga ina muke? Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا.
Saboda me?
إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Ku mutane, inna khalaqnakum, Allah ya ce mu ne muka halice ku, min zakari wa unsa, daga namiji da mace, Adam da Hawwa'u, muka sanya ku kabila kabila, ƙasa ƙasa, dangi dangi, don ku san juna. Idan ka ga Bayarabe, ka san Bayarabe. In ka ga Bahaushe, ka san Bahaushe. An tambayi Kalarawi, Allah ji kansa. Mutum ne azumi da Ramadan ya halatta ya yi buɗe baki da garin kwaki? Sai ce ba laifi in ubansa Inyamuri ne. Haka ne, saboda ya san tafiya Inyamuri akwai cin garin kwaki a ciki, ai ba za a iya ci. Saboda haka sai kowa ya san yadda yake. Ha? Wani ya zo zai musulunta, an tambaye shi wani suna kake so, Inyamuri ne. Ya ce shi musulunci na yana sha'awa. Sai aka ce to wani suna kake so bayan ya yi kalmar shahada? A sa ma Muhammadu, ce a'a. A sa ma Adam, ce a'a. Ibrahim, a'a. Muhammadu Kabiru Gombe, a'a. Abubakar Giro Argungu, a'a. Alhassan Said, a'a. Sheikh Ismail Idris, a'a. Sheikh Abubakar Gumi, a'a. Wa kake so? Ce ba Dangote, wannan ne a musulunci. Wa ake so a sa mishi? Dangote.
Shi kuɗi yake.
Don Allah, Alhaji Aliko Dangote, kai ka fi kowa dukiya a cikin baƙaƙen fata a Afirka gaba ɗaya. Ga wani nan yana sha'awar dukiyarka ya sa zai musulunta, ba ya son sunan kowa sai sunan ɗanwa, Dangote. To muna kira gare ka. Ga musulmi nan a Delta suna so su shigo musulunci. Ga musulmi nan a Imo suna so su shigo musulunci. Ga musulmai nan a Rivers suna so su shigo musulunci. Ga musulmai nan a Akwa Ibom suna so su shigo musulunci. Ga musulmai nan a nan South South suna so su shigo musulunci. Wani gudumawa kake bayarwa don addinin musulunci ya yaɗu cikin abin da Allah ya maka? Yi ƙoƙari da Allah ya maka wannan rufin asiri, ka ɗauki dukiyarka saboda Allah a yaɗa addinin musulunci. Ya ku yan uwa, ba sai Dangote kawai ba. Ko ba ku so ku zama to Dangote kuma? Ku ɗauki dukiya ku taimaka don Allah. Wani babban mutum a ƙasar Australia, musulmai sun je da'awa ƙasar Australia, a airport suka tsaya suna sallah. Babban mutum cikin jami'an gwamnatin ƙasar Australia ya kamu da wata cuta da ya yi yawon duniya asibiti duk an rasa maganinsa. Ya je America, ya je Rasha, ya je ina ne, ya kasa samun ciwo da ya dame shi a kansa. Sai wani likita ya ce mishi, abin da za ka yi duk safiya, duk rana, ka ɗauki goshinka, ka yi ruku'i, sannan ka sa goshinka a ƙasa ka yi sujada. Aƙalla ka riƙa yi sau biyar, kana kaiwa kana kawowa. In kai haka za ka rabu da wannan ciwo. Sai ya kama yi. Bai taɓa ganin yadda ake sallah ba tun da yake. Yana kama yin wannan sau biyar a rana sai ya rabu da ciwon gaba ɗaya. Yana airport a Australia, sai ya ga al'ummar musulmi masu da'awa sun zo.
Ba masu yawon da'awa a duniya sai Ahlus Sunna. Duk inda ka je kaga ana wa'azi mai kyau, Ahlus Sunna. Duk inda ka je masallaci kaga an yi ruku'i da sujada mai kyau, Ahlus Sunna. Duk inda kaga an buɗe Alqur'ani ana tafsiri ko ana karanta Bulugul Marami, Ahlus Sunna. Duk inda ka je masallaci kaga kamar kana Makka, Allahu akbar, Allahu akbar. In ka zo ka je ana ka san akwai gyara. Da wannan bawan Allah da ya zo ya ga ana sallah airport, sallah da nutsuwa, sai ya dawo da briefcase ɗinsa a hannunsa zai hau jirgi, sai fasa hau jirgi. Sai ya zo da kuma ya ce, "Gentlemen, I want to ask you, what are you doing here? What type of religion is this?" Bayan sun yi da sallah, sai ya ce, "This is Islam. There is no deity of being worshipped except Allah. We worship one Allah, one God, the creator of the heaven and the earth. And Muhammad is the seal of God, the last prophet of Allah." Ah, this is the right model religion. Wannan addini naku gaskiya ne, domin addinin ya yaye min ciwon da na samu, duk duniya likitoci sun kawo warkar da ni. Don haka yaya ake shiga addinin? Suka gwada mishi, ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah." Ba wa'azi suka mishi ba, ya samu lafiya ne ta hanyar abin da ya ji labari irin wannan addini ya karanta. Yan uwa musulmai, kowa na da damar da zai iya isar da wannan sako na addinin Musulunci a inda kake. Matsalar mu, ba mu tuntuɓar Alƙur'ani sai da matsaloli. Idan an shiga wahala sai a ce a ɗauki Ƙur'ani a karanta. Amma kowa rayuwarsa baya so ya tuntuɓi Alƙur'ani, bai dubawa abinda Allah ya ce, abinda Annabi ya ce. Ƙur'ani ya ce, afala yatadabbaruna Alƙur'an?
أفلا